Gidauniyar Nagartattun Mata kenan, inda suka ƙaddamar da bada fom na soma horar da mata sana'o'in hannu, kamar yadda suka yi alkawali a ranar da suka ƙaddamar da wannan gidauniya. Tuni dai wannan gidauniya ta soma shiga lungu da saƙon wannan gari na Ƙauran Namoda domin raba wannan fom ga iyaye mata waɗanda za su ci gajiyar wannan shiri. Ana sa ran dai kimanin mata 150 ne za su amfana da wannan shiri na koyar da mata sana'o'in hannu, waɗanda suka haɗa da ɗinkin tela, girke-girke na zamani da kuma yadda ake haɗa man wankin kai da sabulu na zamani. Da take yi wa manema labarai ƙarin haske a wurin ƙaddamar da fom ɗin, Comrade Bushra Muhammad Ɗanmashi ta ce wannan shiri zai zagaya cikin lungu da saƙo domin ganin iyaye mata sun samu shiga cikin wannan shiri.
Kamar yadda muka yi alkawali yadda za mu kaddamar da wannan gidauniya, cewa za mu ɗauki mata mu koya musu sana'o'in hannu domin su dogara da kansu. To yanzu haka muna garin Sabon Garin Ƙauran Namoda, mun ba su fam, kuma za mu kewaya garin Ƙauran Namoda lungu da saƙo mu ɗan ɗiɗɗibi mutane gwargwadon yadda muke iyawa. Su ma za mu ɗan ɗiɗɗibe su mu ba su fam ɗin. Muna godiya da waɗanda sun ka ba wannan gidauniya gudunmuwa da kuma damar su suka aje abubuwan yin su suka je, muna godiya gare su. Mun gode, mun gode.
A jawabansu na godiya, wasu daga cikin waɗanda suka amfana da fam ɗin sun yi godiya ta musamman ga wannan gidauniya bisa wannan namijin ƙoƙari.
Sunana Aisha Nasir. Muna godiya, muna farin ciki sosai da wannan tallafi da aka bamu na ga wannan ƙungiya, wato ta gidauniyar Nagartattun Mata Foundation. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara kawo ci gaba cikin wannan ƙungiya.
Ina farin ciki da wannan gidauniya ta Nagartattun Mata. Ubangiji Allah ya sa mu amfana da abin da za a yi, kuma Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa. Duk wani sharri da ka kullowa, Ubangiji Allah ya jaye musu shi, kuma Allah ya sa duk wanda za a ba wanga fam ɗin ya amfana da shi.
Ƙarshen rahoton kenan, Sani Musa.